To fa, a yanzu yanzu muka samu wani zazzafan rahoto wanda yake nuni akan shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya ƙara sakin wata zazzafar waƙa mai taken jagoranmu kuma ministanmu a jam'iyyar APC, wato Kwankwaso. Masu sauraronmu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mar zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin dalilin da ya sa ya yi wannan waƙa. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, bayan ya gama yi wa Kwankwaso wata zazzafar waƙa mai taken Tsula ya sallama a gaban kotu kuma ya sallama a jam'iyyar APC. A yau muka samu wannan rahoto wanda yake nuni akan mawaƙin ya ƙara yin wata waƙa inda yake cewa jagoranmu, ministanmu a jam'iyyar APC, wato Kwankwaso. Tabbas bayan wannan mawaƙi ya gama yin wannan waƙa, yanzu dai jama'a da dama sun yi ca akan wannan zance, inda suke cewa kenan ta tabbata Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC. Sai dai kuma abin tambayar shine, to ya aka yi Kwankwaso yana jam'iyyar NNPP kuma zai yi ƙaura ya dawo jam'iyyar APC? Jin kaɗan manema labarai, wato 'yan jarida, sun yi shira da wannan wato Kwankwaso, inda yake zayyana musu dalilin da yasa zai koma jam'iyyar APC. Kwankwaso ya ce shi ɗan siyasa ba shi da jam'iyya, shine a nan shine a nan, wannan abu kuwa shine siyasa. Abin da Kwankwaso ya zayyana wa manema labarai, wato 'yan jarida, su kuma suka zayyana mana. To masu sauraron mu, kun ji dai gaskiyar abin da yake faruwa kenan, ta tabbata Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.